Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Rashin Jituwa. Bismillahirrahmanirrahim. Jan numfashi Amila ta ita ce, "Ruɗanin da kika ce yana neman jefa rayuwarki ciki ni ma shi na hango, amma dai ina ganin mu sanar da Umma da Ammi mu ji ko da wani abu ne wanda ba mu da masaniya." Tam haka za a yi, ‘yar uwa, dan ni ma na so na sanar da Ammi tun da ɗuminsa, sai na same ta tana lazimi. Ok, Allah dai ya sa mu ji alkhairi. Amin ya rabbi. Ni daga kina duba foton can nake na barista Akil ne. Cikin zolaya Amila ta yi maganar. Harara ta cilla mata tare da juya baya tana ƙara rungumar foton. Mira kina son late Mommy Sadiya matuƙar so. Jiyowa ta yi ta fuskanci Amila gami da tashi zaune ta ce, "My sister, zancen ki haƙun, domin ina jin madarar son ta tamkar son da nake wa Amina. Na so a ce mun yi rayuwa da ita, sai dai wanda ya fi mu santa ya amshi kayansa. Addu'ar mu gare ta shine ainihin soyayyar da za mu nuna mata." Haka ne, Allah ya ji kanta da rahama. Sai dai takaici na ɗaya shine na yadda wancan yayan naku ya kwashe komi nata na fannin kamanni. Ta ƙarasa cikin jan dogon tsaki. Dariya Amila ta sanya sosai don har tana riƙe ciki. Banza kawai, ko meye abin dariya a nan oho, ai ba ma kamanninta ya kwashe ba, hatta da halayyarta na kirki da rashin riƙo duk ya ɗauke. A bakin Ammi na ji tana cewa lallai da a ce shi ɗin mace ne, tabbas da ya fi ɗebe musu kewar rashin ta. Kawai ta ce tana mai kulle idanuwanta. Amma na ji Umma ta ce kin fi yin kama da ita fiye da yaya Asim. Kuma lokuta da dama in kin yi magana ji take tamkar ita ce. Barin ma in kina cikin nishaɗi. Dan ta ce hatta sautin fitar dariyar ku iri ɗaya ce. Sai dai kun sha bamban a fannin halayya, domin ita mai yawan haƙuri ce wacce magana yake yi mata wuya. Allah sarki, ina son ki momin mu sosai. Haka ni ma ina son ta sosai, ita da Daddy Jabir. Shi kuma mai kama da yaya Abdul fa. Wallahi kuwa sis, Allah dai ya gafarta musu baki ɗaya. Amin. Bari in sake sabunta alwalata. Amira ta ce yayin da ta sauka ta nufi bathroom. Ok, shiga ki fito ni ma in yi. Amila ta ce ita ma. Abokina, ina ganin zan koma Abuja da zama saboda ina son in yi nesa da yarinyar nan. Zan bar maka alhakin kula da kamfanina na sarrafa ɗanyen gyaɗa da boutique. Bana goyon bayan ka wannan karan. Babu inda zaka je, kana nan zaune cikin family naka. Kuma da kake son ɗora min ɗawainiyar kula ma da kadarorinka, ni nawa aikin ya kake son in yi da shi? To sanin kanka ne ba zan taɓa barin nawa aikin ba dan naka, saboda ban san komai akan kasuwancin ba. Kaga ke dan bar min lamarin zai bani wuya, da fatan ka fahimce ni. Iska ya fesar ya kama tsinin hancinsa. Jinjina kai ya ce, sosai na fahimce ka abokina, amma dai haka nan zan koma Abuja domin hakan zai fi bani kwanciyar hankali, in kuma ka gaji da ni ne in sani. Wallahi ka ji na rantsi babu inda zaka je. Duk wani kwantar da muryarka sai dai ka yi ka gama, amma kana nan zaune kamar gari. Please Adam, ka yi mun uzuri mana. Ba za a yi ba malam, duk akan Mira ce ko? To ka sha huruminka. Yanzu zan sanar da su Abba cewa ita kake so. Kaga gida bai ƙoshi ba, ba za a ba wa dawa ba. Wani zabura ya cakuma wuyar Adam cikin fushi ya ce, ban aike ka ba, kuma ni ko mata sun ƙare a duniya ban ga abin da zan yi da ita ba. Ka sani zuciyata babu burbushin son kowace mace, kuma ba zai taɓa afkawa ba. Well done Mr. Asim, uban 'yan ƙaryan duniya. To wallahi ko duka jikina kunne ne ba zan yarda da kalamanka ba.
Amira dai ta ci riba tunda kake kasa barci saboda tunaninta. Haka zuciyarka na zuji duk inda ka ganta da waninka. Dama na sha gaya maka ka rage musguna wa mata, kada wata rana ka afka kogin da na sani. Ashe lokacin ma da nake faɗa maka na tafe, gashi yau ya zo. Ya kyalkyale da dariya cikin tafa hannu. Shiru Asim yayi, zuciyarsa na harbawa domin ya san duk abin da Adam ya faɗa gaskiya ne, amma ba zai taɓa barin hakan ya zama galaba a kansa ba. Malam, ka bari kawai in kai wasu abu rahoto, sai kawai a yi tuwo na maina tunda dai ka gaza. Cikin dariyar Adam ke magana. Finch Asim ya kawo masa a baki, ya yi saurin dukawa ya naushi iska. Adam, zan ci ma gida wallahi in baka fita harkata ba. Ya yi masa gargaɗi. Na fice fit malam, tafiya ne dai na ce lala lala. In kuma ka ce sai ka yi, wallahi ba zan yi kafara ba, sai na sanarwa da su Abu dalilin tafiyar. Me zaka ce musu? Sai da ya ja baya sannan ya ce, cewa zan yi soyayyar Mira ce ta kore ka, kuma kana jin tsoron raba ta da masoyanta gudun kada ta ƙara tsanarka. A zabure yayo kan Adam, shi kam ya kwasa a guje ya fice compound ɗin yana ci gaba da dariya. Bayansa ya biyo cike da fushi. Cak ya tsaya sakamakon hango Amira, Asiya da Amila zaune a barandar shan iska a cikin shiga iri ɗaya. Samun kansa yayi da tsira musu idanu. Tabbas ya yarda beautiful ce ta gaske. Murmushi ya saki ya furta, bari in je neman magana. Yana dab da isowa ta miƙe don guduwa, yayi saurin cin mata ya kamo hannunta. Cikin duban idanunta ya ce, wuce ki gyara min ɗaki ko yanzu in faɗi maganar gaban kowa. Kallonsa ta yi cikin haɗa rai jin sharrin da yake.
Yake son ƙulla mata. Ni dalla ki wuce ko yanzu in saba miki. Kallon banza ta watsa masa, ta kauda fuska gefe, ta kasa ce masa komi saboda bakinta yayi mata nauyi. Murmushin samun nasara yayi cike da ƙwarin gwiwa ya janyo hannunta. Ta cirje ya kalli su Amila da suka zuba musu idanu ya maida dubansa kanta. Ta murguɗa masa baki tana mai son ƙwace riƙon da ya yi mata. Murɗa hannun yayi ya haɗe rai. Wallahi zan saba miki in har baki wuce mun tafi ba. Cak zan ɗauke ki. Tuno artabin su ta yi na kwanaki. Tsikar jikinta ya miƙe ta kulle idanuwanta cike da jin kunyar lamarin. Oya, mu je ko yanzu na yi miki abin da kike muradi. Ya yi magana dab da kunnenta. Rantsa idanu ta yi ta buɗe su tana mai cije lips. Ta kuma janye hannunta ya ƙara matsewa tare da take mata ƙafa ya ɗan murza amma ba sosai ba. Rintsa eyes ta yi saboda zafi, ganin rainin hankalin ya so shahara. Sai ta nemo juriyarta ta haɗa rai ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Malam, ka sakar min hannu tunda ba na daduranka ba ce, kuma wallahi ka fita hanyata tun kafin rayuka su ɓaci. I said I hate you ta yarda ba zan iya misaltawa ba. Abin da dai na sani, an halicci ruhina da matsanancin tsanarka, kuma a hakan za ta koma ga mahaliccinta cikin mugun tsanarka." Matse hannu ya sake yi da ƙarfi. Ta ƙwalla ihun cikin bazata. Ya buge bakin da bayan hannunsa ya soma janta tana turjewa. Clap mai sauti Adam ya sa, su Amila na taya shi. A fusace Asim ya waigo, caraf ya yi tozali da Ammi. Tsaye bakin ƙofar shiga falon tana jifar shi da wani kallo wanda ya rasa gano ma'anarsa. Sakin hannun Amira ya juya zai bar wurin ta ce, "Azzalumi kawai, wallahi ban yafe ba." Waiwayowa ya ta murguɗa masa baki, ya saki murmushi. Haka nan ya ji sa cikin nishaɗi. "Ku zo nan dukan," Ammi ta ce. Cikin shagwaɓa Amira ta buɗe baki za ta soma mata bayani ta ɗaga mata hannu. "Ban tambaye ki ba, wuce maza ki je ki gyara masa ɗakin da ya nema kuma ki tabbatar kin yi sa da kyau." "Ammini, na ce ki tafi ko sai na saba miki?" Cikin tsawa ta yi maganar. Cikin tura baki ta wuce rai a ɓace. Da kallo ya bita, shi dai yanzu komai ta yi burge shi take yi. Kai kuma biyo ni, maganar Ammi ya dawo da shi nutsuwarsa. Suna shiga ta zauna saman cushion, littafinsu na likitoci ta ɗauko ta soma nazari ta yi biris da shi. Cikin sanyin jiki ya zauna shi ma, gabansa na faɗuwa. Kimanin 15 minutes Amira ta shigo da sallama. Ammi ta ɗago tare da amsawa. "Mama na, har kin kammala gyaran?" Ta ce da ita cikin murmushi. Can ƙasar makoshi ta ci ta amsa, "Eh Ammi." "To Allah ya yi albarka." "Amin," Asim ya amsa. Harara Amira ta cilla masa, ji take kamar ta kwaɗa masa mari dan takaicin aikin da ya ja ta yi masa. "Yawa yaro na, ɗauko ki ka kai su mama na dubiya. Mahaifiyar Hafiz ne aka kwantara a hospital. Kuma an fita a saya mata kayan marmari da abubuwan wanda ka san mara lafiya zai buƙata." "Ammi, ina da uzuri, ga Asiya nan ta zo da motar su tafi, sai na ba su kuɗin siyayya. Kai nake so ka kai su, in kuma ba za ka je ba sai na roƙi Adam ya kai min su." Dafa goshinsa yayi, dariyar Amira ya ji, ya ɗago ya watsa mata mugun kallo. Ta maida masa da martani. Ya jijjiga kai tare da ficewa yana mai cewa, "Ina jiran su a compound."
To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rashin Jituwa, da fatan za a yi haƙuri da wannan. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.